Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
Shekara ta 2017, 2 ga watan 1, sai rubuta mai girma gwamna ya ce abin da na saba yi na tallafi da agaji da taimako zuwa ga jami'an tsaro, ina neman 17,480,000. Gwamna ya ce na ba da izini a baka. 12 ga watan 1 aka ba shi wannan kuɗi. Ai Alhaji, 11 ga watan 2 kan mage ya waye, wallahi sai gogonku Mustapha ya rubuta ma gwamna ya ce yana bukatan ya mai da albashi da tallafi da agaji da taimako da yake ba jami'an tsaro daga miliyan 17 zuwa miliyan 110. Daga wannan wurin ne jikina ya fara bani. Ni ina kyakkyawan zargin cewa gwamna ya san da abin nan, da hannun gwamna a cikin wannan facakar da badakala ta Mustapha akan kuɗin tsaro. Bai yiwa a ce a riƙa canza kuɗi bayan kuɗi, kuɗi bayan kuɗi, kuɗi bayan kuɗi, su yi sama su yi ƙasa, su yi sama su yi ƙasa, a ce ba inda gwamna ya taɓa rubuta cewa a yi mashi bayani. Ko yana jin tsoron Mustapha ne? Akwai takarda a hannuna da sa hannunsa da biro ja, inda mataimakin gwamna ya rubuta mashi takarda yana buƙatar kuɗi miliyan 7 zai tafi wani taro Abuja na kwana 3. Ya ɗauki bayarwa da kansa ya ce ma mataimakin gwamna, akwai buƙatar ka tattauna da SA budget, saboda na lura ka kashe dukkan kuɗin da ke ƙarƙashin ofis ɗinka na tafiya. In zai hamma mataimakin gwamna haka, wanda yau yana mutuwa ko ya sauka mataimakin gwamna shine gwamna, yaya za a ba zai iya jawo hankalin Mustapha Inuwa ba? Kai da watan da ya wuce ka buƙaci in baka miliyan 17, bayan kwana 14 ka ce ka mai da allowances na taimako agaji da taimako ga jami'an tsaro, ka mai da shi miliyan 110. Ni dai gaskiya ban da Allah musuru, amma magana in ƙara ba gwamnan uzuri cewa bai san ɓannan na ta Mustapha ba, gaskiya an wuce an gama. Ni ina da yaƙinin cewa gwamna na da masaniya, yana da hannu a cikin facakar da Mustapha ke yi. Menene yake amfana da shi? Allahu alam, ba mu sani ba, amma Allah ya sani. Kuma duk abin da ake ɓoyo, ake muƙu-muƙu, ake rufa-rufa, shi Allah sai ya bayyana shi, musamman in na zalunci ne ake yi. Kuma ku diba rashin wayo, kai da ka ce 14 ga watan 2 a baka miliyan 110 aka baka, dama kafin nan ka a ci kuɗaɗe daban-daban. Ai Alhaji, ana shiga wannan shiga 12 ga watan 2, 13 ga watan 2 kuma sai ya ƙara cewa yana buƙatar miliyan 17,980 wan shekare, kuma gwamna ya ƙara bashi ya ce a bashi. Sannan wata 13 wannan rana kuma 13 ga wata sau biyu ya ƙara ƙarfin kuɗin nan, ya ƙara ansa wata miliyan 17,980. Alhaji, 17 sai ya kula mo, sai 17 ga watan 5 sai ce mai girma gwamna ina buƙatar miliyan 96. Wa za a ba? Za a bai wa SSS, police da security. Bai faɗi daban-daban ba, sai lunka suri ɗaya, sai ce da SSS da police da civil defense zan ba su miliyan 25. Sojojin da aka kawo daga Kano zan ba su miliyan 15. Sojojin da aka kawo daga Zamfara zan ba su miliyan 15. Sojojin da aka kawo daga Kaduna zan ba su miliyan 15. Sannan sojojin da aka kawo na sama Air Force zan ba su miliyan 26. Gwamna ya ce na yadda a baka, aka ba shi miliyan 26 17 ga watan 5. Ai Alhaji, wallahi mutumin ku kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, sakataren gwamnati.
Taka kowa ka wuce, ƙato ba ka buguwa da hannu. In mutum zai bige ka, sai ya shirya bige ka da hujja, hujja kaɗai ke kai ka ƙasa. Wallahi kawai 24 ga watan 8 sai mai da kuɗin nan miliyan 150. Sai saci kuɗin nan zai ba 'yan sanda miliyan 47, zai ba SSS miliyan 20, zai ba sojoji miliyan 20, zai ba civil defense miliyan 15, zai ba Road safety miliyan 10, zai ba NDLEA miliyan 10, zai ba prison miliyan 10, zai ba immigration miliyan 10, zai ba OC mobile miliyan 3, zai ba vigilante miliyan 3, saura miliyan 2 logistics ko wani abu ya kai dawo. Wallahi gwamna ya ce mashi na ba da miliyan 150. Wannan 24 ga watan 8 kenan. Sai ya ƙetare watan 9, watan 10, sai ya koma watan 11, 8 ga watan 11, sai ya ce yana neman a mai da kuɗin nan miliyan 17,180. Gwamna ya ce na baka. A cikin shekara ta 2017, masu kallon mu, sai da Mustapha ya anshi miliyan 426,920. Shekara ta 2018, duk dai a cikin kuɗin tallafi, agaji da taimako da ake wa jami'an tsaro don su kawo zaman lafiya kuma su sa ido a jihar Katsina, 10 ga watan 1 sabuwar shekara 2018, sai ce mai girma gwamna, ina neman miliyan 45. Mai girma gwamna ya ce a baka, akwai gaggawa buƙatar kuɗin nan, a baka. 14 ga watan 3 sai mai da kuɗin nan miliyan 160. Dama watan 2 bai nema ba, watan 3 sai ya ce yana neman miliyan 160. Ɗazu muna ta mamaki, ya ce 110, ya ce 150, ya maida shi 160. 'Yan sanda miliyan 56, SSS miliyan 20, sojoji miliyan 20, civil defense miliyan 15, Road safety, NDLEA, prison miliyan 10 10, immigration miliyan 10, COC mobile miliyan 3, vigilante miliyan 3, logistics miliyan 3, kuɗi miliyan 160. Gwamna ya ce na yi approving, a baka. Ina jin ya samu gangara. 14 ga watan 3, miliyan 160. Ai 15 ga watan 9 sai ya ce yanzu kuma ina so a bani miliyan 120, in ba sojoji miliyan 36, SSS miliyan 19, sojoji miliyan 19, civil defense miliyan 14, Road safety miliyan 5, NDLEA miliyan 5, prison miliyan 5, immigration miliyan 9, OC mobile miliyan 3, vigilante miliyan 3, miliyan 2 logistics. Gwamna ya ce na yadda a baka. Watan 6, 28 ga watan 6, sai kuɗi suka dawo miliyan 40, ya masa dabkyar. Wato idan muka diba iya da kuɗi sun ragu, sai ga yawan attack da ake kawo ƙauyuka, yawan wanda ake kashewa na ƙaruwa. Wallahi muna da attack da ake kaiwa gari gari, sati sati, wata wata. Sai muka diba yawan kuɗin na ƙaruwa, yawan kuɗin da mutane ake kashewa yana ƙaruwa. Wannan shine abin mutane ku duba. Za mu buga muku adadin mutanen da aka kashe a ƙauyuka da ranaku, ku yi ƙoƙari ku kwatanta su da kuɗin da ake karɓa. Yawan kuɗi na ƙaruwa, yawan kuɗin da ake kashe mutane yana ƙaruwa. Ni dai ban san yadda abin ke ba, amma dai kamar hankali na ya bani cewa akwai dangantaka tsakanin yawan kuɗi ko ƙarancin kuɗi, yawan kashewa ko rashin kashewa. Ranar 9 ga watan 7, daƙiƙin naku, sai ya sake koma ya ɗauko exactly kuɗin da ake ansa a Lambar Rimi, miliyan 20,841,000, sai ya ɗauko su sai ya saka su a matsayin yanzu kuɗin da yake ba 'yan sanda, SSS, sojoji, FRC, NSCDC, FRSC, NDLEA, prison, immigration, exactly kuɗin Lambar Rimi sai ya ɗauko su ya saka su a wannan ranar 9 ga watan 7. Kuma in ka diba 9 ga watan 7 shekara ta 2018, a rana irin wannan ya karɓi irin wannan kuɗin da sunan Lambar Rimi. A duba list ɗin Lambar Rimi. Sannan sai ya koma 14 Ga watan 8 sai ya anshi 40,920,000, shi ma dai da wannan suna. Sai ya koma 14 ga watan 9, rana ɗayan nan, wannan ranan bayan ya anshi 40,920,000, wannan ranan kuma ya ƙara ansan 22,052,000. Gwamna ya ba shi izini. Sannan 21 ga watan 10 sai ya anshi miliyan 9. Kuɗi sau kuma miliyan 9. Sai ya ce 'yan sanda a ba su miliyan 5, kila sun ɓata mai rai ne. SSS a ba su miliyan 1, sojoji a ba su miliyan 1, civil defense miliyan 1, Road safety 200,000, NDLEA 200,000, prison 200,000, immigration 200,000, OC mobile 100,000, vigilante 50,000, logistics 50,000. Ina tsammanin sun ɓata mai rai ne, ko kuma ya kwanta da ya tashi da hannun hagu. Amma inda za ka gane kwantan ɓauna ya yi, watan 10, 21 watan 10 ya anshi 9,000. Alaji, wata mai zuwa 6 ga watan 11 sai daƙiƙancin shi ya ƙara tabbata. Me ya ce na so? Mai girma gwamna, a bani 198,000, 198,000, a ban 198,000. Sojoji kawai, 'yan sanda a ba su 50,000, sojoji a ba su 30,000, SSS a ba su 30,000, civil defense 20,000, Road safety 20,000, NDLEA 10,000, prison 10,000, immigration 10,000, OC mobile 10,000, vigilante 4,000. Ƙarshen daƙiƙanci kenan. Wa'annan mutanen ka an ci kuɗi miliyan 190 a madadinsu, ka an shi 150, ka an shi 110 miliyan, ka an shi miliyan 20 da dubu takwas da 41, ka an shi miliyan 60, ka an shi miliyan 50, ka an shi miliyan 19, ka an shi miliyan 17. Daga ƙarshe da yake Allah na so ya tona Mustapha Inuwa asiri, sai ya ce wannan watan, watan 11, yana neman naira 198,000. Cikin wannan shekarar 2018 Mustapha ya anshi adadin kuɗi miliyan 458 da dubu 11. Shekara ta 2019 sai goga ya fara. 13 ga watan 1, mai girma gwamna, a bani miliyan 68. Ya ce Mustapha a baka, aka bashi. 19 ga watan 4 2019, mai girma gwamna, a bani miliyan 45 na sojoji, 'yan sanda, civil defense, immigration. Ya ce a baka. Haba, 26 ga watan 5 sai ya dawo fulgiya. Kila ko ya ci namijin goro, ko ya sha Nescafe, ko da ya sha wani abu wanda ya sa mai zumma da ƙarfi da kwarjini. Mai girma gwamna, 26 ga watan 5, ka bani miliyan 178 na sojoji, 'yan sanda, SSS, civil defense, Road safety, prison, immigration, OC mobile, vigilante. Mai girma gwamna ya ce na baka miliyan 178, ya karɓa. A shekara ta 2019, bara kenan, 13 ga watan 1, kawai sai mutumin ku ya rubuta gwamna, ya rubuta mashi cewa mai girma gwamna, ina buƙatar ka bani miliyan 68 a ci gaba da tallafi da agaji da taimako da muke ba jami'an da ke tsaro na jihar Katsina don ci gaba da kare dukiyoyin mutane da rayuwarsu da mutuncinsu da kuma sa ido akan harkokin tsaro. Mai girma gwamna ce a bashi miliyan 68. 13 ga watan 1. 19 ga watan 4, bai nema watan 2 ba, bai nema watan 3 ba, akwai wani abu za ku ji shi nan gaba. Kawai sai mutumin ku ya ce yana neman miliyan 45, ya sauko ƙasa. Gwamna ya ce a bashi miliyan 45. Ai na gaya muku ya sauko, akwai wani kwantan ɓauna da yi. 26 ga watan 5 sai mai da kuɗin nan miliyan 178. Ya ce su yake neman hannun gwamna. Gwamna ya ce mashi na ba da izini a baka. Wa za ka ba?
Zan ba kwamishinan 'yan sanda miliyan 50, zan ba SSS miliyan 25, zan ba sojoji miliyan 24, zan ba civil defense miliyan 16, zan ba Road safety miliyan 12, NDLEA miliyan 12, prison miliyan 12, immigration miliyan 12, OC mobile miliyan 5, vigilante miliyan 5, da miliyan 5 na logistics ko ta kwana da abubuwan da za su iya tasowa. Gwamna ya ce ya bashi. 26 ga watan 5, 28 ga watan 5, bayan kwana 3, sai ce mai girma gwamna a ƙara mani miliyan 75 akan wa'annan kuɗi. In ka haɗa miliyan 75, ana magana kusan miliyan 253. Gwamna ya ce a ƙara ma miliyan 25 bayan an baka miliyan 175 kwana 3 da suka wuce. Gwamna ya ce a bashi, na yadda, na amince, aka bashi. 10 ga watan 6, ana nihin bayan kwana 11, 10 ga watan 6, mai girma gwamna a bani miliyan 121. Mai girma gwamna ya ce a ba da miliyan 121, aka bashi. Wallahi masu sauraron mu da kallo, 27 ga watan 7, 27 ga watan 7, sai ce mai girma gwamna yana neman a bashi kuɗi miliyan 196 na wa'annan jami'an tsaro dai. Wa za a ba? Zai ba kwamishin 'yan sanda miliyan 70, director SSS na state miliyan 21, sojoji miliyan 21, civil defense miliyan 17, NDLEA miliyan 14, prison miliyan 14, immigration miliyan 14, OC mobile miliyan 5, vigilante miliyan 5, logistics miliyan 3. Akwai farin da ya rubuta kasida, za ta zo za ku ganta, inda ya ce ma gwamna a bashi kuɗi miliyan 70 zai ba control na prison agaji, taimako, tallafi. Aka bashi. Ba na abincin prison ba, dan ba hakkin shi ba ne ba. Ba na uniform ɗin prison ba, ba hakkin shi ba ne ba. Ba maganin prison ba, ba hakkin shi ba ne ba. Ba fentin prison ba, ba hakkin shi ba ne ba. Kawai zai ba controller na prison na wannan lokacin miliyan 70. Gwamna ya ce a ba da miliyan 70. To ga dai watan 7 ya ce a bashi miliyan 196, an bashi 2019. Watan 9 sai wani imani ya zo masa, sai ya ce ya mai da kuɗin miliyan 24 a bashi. Gwamna ya ce a bashi. Watan 10 sai ya ce ya mai da kuɗi miliyan 43 da dubu ɗari biyu da hamsin. Gwamna ya ce a bashi. Shekara ta 2019 sai dai a yi miliyan 750 da dubu ɗari biyu da hamsin. In ka buga adadin abin da Mustapha Inuwa ya karɓa na wannan fa expenditure ta security, kuɗin security kala 15 ne. A cikin kala ɗaya Mustapha Inuwa ya karɓi biliyan 2 da miliyan 350 da dubu ɗari huɗu da hamsin da bakwai da naira 223. A wannan kawai na taimako, agaji, tallafi ga jami'an tsaron sojoji, 'yan sanda, civil defense, Road safety, immigration, prison, civil defense da vigilante, abin da ya karɓa kenan a madadinsu. Kisa na farko, kisa 15 aka yi ma kuɗin tsaro. Kowane za mu kawo muku sunan kisan da adadin kuɗin da suwa aka ba kuɗin. Wannan shine chapter ta farko. Biliyan 2 da biliyan 350 da dubu ɗari hamsin da bakwai da naira 523. Wai irin wannan ne aka ɗauki wasu marubuta maƙaryata, daƙiƙan marubuta masu kwaɗayi, wani Shamsuddin Ahmed, wai shi ma an ba shi kuɗi ya fara wani rubutu, shi ma ya fito part 1. A ciki so yake ce mutanen Batsari da Safana da Batsari da Safana da Kurfi da dukkan ƙananan hukumomin nan guda bakwai wa'anda ake karkashewa da Jibiya, wai dukkansu ƙarya ake yi abin da ake cewa ana yi. Sabuwa ƙarya ne, Batsari ƙarya ne, Safana ƙarya ne, Kisan da aka yi Kurfi ƙarya ne, Faskari ƙarya ne. Abin da aka ɗauke shi haya kenan ya yi. Duk abin da Mahadi ya ce ana kisa a ƙananan hukumomin nan, shi kuma ya bi ya ce a'a, a wannan fitowa ta Mahadi kamar drama ce, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, ba ta da tasiri. Kuɗin da ake cewa an ƙi biyan ma'aikatan gwamnati gratuity su 30,000, su ma so ake ya rubuta nan gaba ya ce ƙarya ne. Kuɗin da ake sata a Subeb so yake a ce ƙarya ne. Kuɗin da su Associate Professor Badamasi da chairman na Subeb da Education Secretary suke ƙwata daga ƙananan makarantu na firamare, kuɗin da aka bayar daga World Bank don a gyara makarantu, su ma so ake rubuta a ce ƙarya ne. Kuɗin da ake sata na taki da wanda ake sata na taki da na chemical, su ma so ake ce ƙarya ne. Wai dukkan ɓannar da ake ta kuɗin zaizayar ƙasa ta ecological, an ba shi kuɗi shi ma ya riƙa fitowa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, shi ma ya ce ƙarya ne. In kuna neman maƙiya na Katsina, duk wanda zai so ya ɗauke ku daga abin nan da ake na ɓanna, ya ɗora ku akan turba ta ƙarya, maƙiyi ne na Katsinawa, maƙiyi ne na Katsina, maƙiyi ne na mutanen 'yan adam da ke Katsina, don an ba su 'yan tsirarin kuɗi. To in dai haka na son gwamnatin nan, Shamsuddin Ahmed, to Masari ya so kama ne ya baka, ko kuma ya naɗa mataimakin gwamna guda biyu, ɗaya na tsarin mulki, ɗaya na son zuciya, ya ɗora ka, ko kuma ya baka kwamishinan kuɗi, ko kuma ya baka director security, ko kuma kawai a farka a zo gidan gwamnati duk wanda zai shiga sai ka ba shi pass, sai ya baka wani abu. Tun da dai kuɗin duniya kake so, Shamsuddin Ahmed, rubutu kai ta yi, amma bambancin ƙarya da gaskiya a fili yake. In za ka yi rubutu sau miliyan 10, kai ƙarya sau miliyan 10, kai kwaɗayi sau miliyan 10, a ba kuɗi sau miliyan 10, bai canza gaskiya, bai canza kalaman Mahadi. Wa'anda kake rubuta mawa su karanta na Turanci ba wawaye ba ne ba, masu ilimi ne, masu hankali ne. Kai ƙaramin yaro ne a cikin masu ilimin boko. In aka koma ta Turanci, in za mu koma mu yi episode da Turanci, ba inda za ka ci. Boko ma na ƙarshen zamani, bokon da ba albarka a cikinsa na ƙarshen zamani, bare irin boko irin naku wanda ake ba ku karkata biro ku rubuta ƙarya bayan kusan gaskiya ne. Shamsuddin Ahmed, inda kana da 'yan uwa a Safana ko a Sabuwa ko a Kurfi ko a Batsari ko a Jibiya ko a sauran ƙananan hukumomi wanda aka kashe masu mazaje, aka kashe masu mataye, aka kashe masu 'ya'ya, aka kora dabbobinsu, suka sai da gonakinsu da gidaje, suka biya diyyar masu sata mutane, wallahi da ba za ka faɗi haka ba. Inda cikin uwanka akwai wanda ya ritaya ba a bashi gratuity ba, ko akwai wanda aka riƙe mu albashi aka ƙi shi albashin shi, ko aka riƙe mashi kuɗi ba dalili, ko aka maida shi ɗan casual shekara 10 ba dalili, wallahi da ba za ka faɗi haka ba. Inda motocin hayan nan na local government da aka wulaƙantar aka kyautar su, da akwai cikin kuɗin motocin mahaifinka ko mahaifiyarka ke da motocin nan aka yi masa haka, ba za ka ɗauki biro ka rubutu ba ka ce wa duk abin da Mahadi ke faɗa ƙarya ne. Idan da masaniyarka ka san cewa ga kuɗin da ake ansowa daga Abuja da kuɗin shiga, kai ka san gaskiya ne. Inda wa'annan kuɗin kuɗin mahaifinka ne ko mahaifiyarka, wallahi ba za ka bari aiwatan da su da aka waitar da su ba. Amma dai kwaɗayi shi ke jan wulakanci, kwaɗayi shi ke yin kaskanci. Duk wanda yake ganin Shamsuddin Ahmed da dukkan wani ɗan NGO da yake ganin, da dukkan ɗan jarida wanda yake ganin zai je a bashi 30,000, 50,000, 100,000, 240,000, ko a yi mai alkawarin matsayi, ko a yi mai wani alkawari, wallahi ku je ku karɓa. Amma insha Allah ran lahira za ku zo da waɗannan kuɗaɗen rataye a wuyanku. Da mi a rubuta? Mu ne muka ci amana talakawan jihar Katsina, muka anshi kuɗi, muka yi maƙarya kwaskwarima ta koma gaskiya a idon marasa gaskiya. Mu ne waɗanda muka bi aka ba mu kuɗi ƙalilan don mu yi ƙarya.
Yau ga mun zo da abin da aka bamu, muna masu nadama a lokacin da nadama ba ta da tasiri. Wallahi ‘yan uwa musulmi, yau inda za ka diba tsakanin Kabobi, tsakanin wani ƙauye da ake ce ma Kabobi zuwa kam ɗin sojoji, kafin ka kai garin Batsari, gabansu gaba ɗaya bai kai kilomita 3 ba. Tsakanin Kabobi da kam ɗin sojoji a Batsari bai wuce kilomita 3 ba. Amma wallahi a nan 'yan garkuwa ke tsayawa su saci mutane. Mutanen Batsari kun san haka. Tsakanin ƙauyen Ɗan Geza wanda ke ƙaramar hukumar Batsari, wallahi zuwa cikin garin Batsari bai kai kilomita 4 ba. Amma a wannan ƙauyen a bakin titi 'yan mutane, 'yan bindiga ke tara mutane. In za ka wuce da mota ka ba su 500, in za ka wuce da mashin ka ba su 200, in za ka wuce a ƙasa ka ba su ₦100. Kuma ana ji ana gani, kuma akwai sojoji tsakanin da sojoji bai kai kilomita 1 ba. Idan ka je ƙauyen Tadeta, daga Tadeta zuwa Batsari gaba ɗayan shi bai yi kilomita 1 ba. Amma a nan wurin duk wanda ya wuce da mashin sai an ƙwata. Kuma ga sojoji can suna hange ana ƙwatan mashinan nan, jami'an tsaro. Amma wai irin su ne wasu Badamasi Amir ke cewa wai duk wannan satan mutane da kashe mutane da ake yi da ƙwacen dukiya da fashi, wai duk ƙarya ne Mahdi ke faɗa. Wa makaru wa makarallah wa makarna makar wallahu khairun makirin wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati.